Ko in ce tunani da yake cikin 'yan uwanmu shine daga lokacin da ka fito ka gaya mutum gaskiya al'amari, daga lokacin da shi kuma zai ma wani aji na daban.
Tunani.
Shi kawai agent ya kwaɗaita Yawwa, agent ya kwaɗaita masa kasuwancinsa, tunda kin ga masha Allah muka ɗan yi hoto za a ga fatan mu tai fari, gashi yayi baki.
Yawwa, sai fara maka kallon wani abu.
To gani yake iya wannan rayuwa ake yi, ba ta da ƙalubale.
Ba ƙalubale.
To kin ga lokacin da zaka matsa kanka sai ka faɗi, tunda mu muna ƙoƙari mukan ɗan faɗakar ma a Facebook, wani shiga ma zai zage ka.
Ba haka ba ne. Gaskiya ne.
Wani kuma kai da shi ka gaya masa zai amsa, amma wallahi insha Allah wata 6, wata 5 sai dai gan shi a ƙasar.
Sai dai ka
Ƙalubalen da muka fara fuskanta kenan shine tabbas jami'a ta ɗauke ka a gurbin karatu, amma abin da ya shafi abinci, gurin kwana, transport, hatta littattafan makaranta kai ne zaka siya.
Nauyin karatunka. Subhanallah. To fa.
To kin ga registration kawai ta yi ma shi ma Registration din wani ba'adi ne.
Ita kawai kuɗin makaranta ne kawai da ta baka gurbi ka je ka karatu.
Idan misali za a caje ka $500, to ta ɗauke ma misali $400.
To fa. Sai ka biya dala Tashi.
Sai ka biya $100. To wannan shine babban ƙalubalen da muka fara fuskanta.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, wanda yake zuwar muku daga nan gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM da kuma talabijin akan decoder StarTimes tasha ta 170. To a yau a cikin shirin namu muna tare da Saifullahi Lawan Gwangwazo, wanda kuma mazaunin ƙasar Masar kenan ko? Malam Saifullahi, ya aka yi ka samu kanka a wannan ƙasa ta Masar?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulallah. Kusan abin da ya kai ni a ƙasar Masar harka ce ta ɗalibta, ma'ana neman ilimi, wanda ilimin yake da alaƙa da jami'a ta musulunci ta duniya wadda ake kira da Jami'atul Azhar. Kuma alhamdulillah kusan lokacin da buƙatuwar karatun ta taso, mun ƙoƙarin neman admission. Daga nan gida Najeriya mun tura takardunmu, kuma mun samu admission wanda ake kiransa a yaren Larabci mu'adala, wanda shi ake bawa ɗalibi a haɗa da takardunsa har zuwa matakin ya samu gurbin karatu a wannan ƙasa. Kuma alhamdulillah kusan cikin nasara mun samu wannan shi admission ɗin da ake kira mu'adala, har ta kai ga mun tsinci kanmu a wannan ƙasa.
Masha Allah. To masha Allah, a wani dama kana da sha'awar ka je wannan ƙasa ne, ko kuma dai kawai lokaci ɗaya kuma kawai kaga ya kamata dai ka
To ni dai a ɓangare na, abin kamar yana iya zama min almara ko kuma abin da Allah ya tsara min. Na yi karatun primary school ba a ɓangaren Arabiya ba, sannan kuma na shiga jami'a secondary school, ita ma dai tana da alaƙa da yaren Larabci amma a ɓangaren boko ne. To amma dai ba zan manta ba, Allah ya ji kan mahaifina da rahma.
Amin ya Allah.
Kusan tunda kin san iyaye yayin da suka haifi 'ya'ya suna kallon kwakwalen kowa, tunanin mutum ko ƙoƙarinsa a ina ya fi himma.
Gaskiya ne.
To gaskiya na kan ji tun ina yaro mahaifina yana cewa in Allah ya nufa yana raye zai kai ni Misira na yi karatu.
Masha Allah.
Ban taɓa haƙƙaƙa maganar ba ko kuma in ɗauke ta mai muhimmanci, tunda ban yi wayo ba, ban san inda na dosa ba.
Gaskiya ne. Amma shi yana da wannan burin.
Yana da wannan burin. To bayan na shiga makarantar secondary school sai ya ce to in yi ƙoƙari in koma ɓangaren Arabiya. To na ce ba damuwa, aka mai da ni tun ina JS2 ne. To lokacin da aka kai ni kuma ɓangaren Arabiya ɗin, sai na ga karatun ba zai yi mun ba saboda abubuwan sun zama mun baki, ba asalin background ɗin da nake kai ba ne.
Ba shi ka ɗauko ba tun daga farko.
Sai na zo na same shi nake ce masa wannan gurin ba zai yiwu ba, duk da dai ma an kawo suka game da al'amuran Arabiya ɗin ɓangaren aƙida da wasu abubuwa. Sai ce to ba damuwa, Allah ya tsara mana alkhairi. Sai na da ɓangaren boko har zuwa matakin SSCE. Bayan na yi SSCE, dab da ma za mu yi SSCE ɗin, sai Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
To kuma daga ƙarshe sai na samu gurbin karatu a wannan makarantar ta gaba da secondary legal. Ita ma na karanta ɓangaren Islamic haka. To daga baya sai wani ɗan uwa a unguwa sai ya zo ya same ni ya ce akwai tsari da ake yi na zuwa ƙasar waje na karatu. In ina da interest ya kamata in ba da takarduna a je a bayar. Yana faɗa Ɓangaren scholarship.
Na wato ɓangaren scholarship kenan.
Yana faɗa sai maganar mahaifina ta faɗo min. Sai na je na sami yayana na yi magana, ya ce to babu matsala, kawai a fara processing. So kusan wannan Shi ya dawo min da himma, amma asali ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a wannan gurin ba.
Allah sarki. Gaskiya ne, dama ai an ce kusan abin da kake so kana tare da shi.
Eh, sosai kam. Sosai.
Gaskiya kuma Allah ya cika burin mahaifinka.
Eh, to alhamdulillah.
Allah sarki, Allah ya mishi rahama.
Amin ya rabbi.
To bayan ya kai wurin kuma harkar cike-cike, ka san kafin ka tafi mutum zai yi harkar cike-cike zuwa biza, zuwa ofishin jakadanci na ƙasa da ita Misira a Najeriya kenan. To ban san ya kuka yi wannan shirye-shiryen ba.
Eh, a lokacin dai ba zan manta ba, kusan bayan mun bibiyi abin, akwai wani bawan Allah, mahaifi ne a wajenmu. To alaƙar su tana da alaƙa da ita Jami'atul Azhar ɗin. Ma'ana ana amfani da takaddun makarantar ne har a samu admission a wannan lokutan. So a wannan lokacin, tunda mun nuna muna da interest, an buƙaci abin da za a buƙata a wajenmu. Ina tunanin a lokacin dai an saida mana da wannan mu'adala ɗin $500 in ban manta ba a wannan lokacin.
Ita visa kenan ta shiga ƙasar ko kuma certificate?
A shi asalin admission ɗin. Eh, asalin admission ɗin, tunda sai ka samu za ka yi visa, ba za ka yi visa ka shiga gari ba ka da takardar makaranta ba.
sai kana da admission.
So bayan mun yi wannan, mun shigar, mun samu admission ya fito, sai aka fara processing visa. Ina ga abin da dai aka karɓa, tunda ba zuwa ake keke da keke ba, ofishin jakadanci su suka yi komai. Ina ga mun ba da passport ɗinmu ne kawai, sai takardar haihuwa ina ga. Eh, sai aka yi mana visa. To bayan an mana visa kuma aka ba mu admission letter a hannu, aka ce to duk wanda yake da damar tafiya yanzu zai iya haɗa guzurinsa ya sai ticket ya tafi a wannan lokacin.
Ya tafi. Masha Allah. To na san kila, ban sani ba ko ita ce tafiyar ka ta farko. Ka taɓa zuwa wata ƙasa ko wani gari kafin ka je Misira a wannan lokacin?
Eh, in dai ƙasa ce, duk da dai kin san mutanen Najeriya ba a ɗaukan ƙasashen maƙotanmu a matsayin ƙasashe, na taɓa zuwa Nijar. Amma ba ta hanyar takarda ba, ma'ana ta mota kai tsaye.
Mota ka bi.
Amma dai tafiyar da za a hau jirgi, a Masar ce gaskiya ƙasa ta farko.
Masha Allah. To na san kaga abubuwa da suka ɗauki hankalinka. Ban sani ba, daga shigarka jirgi zuwa saukarka a Masar, ban san wani bambanci ko kuma wani abu da ya ɗauki hankalinka na abin mamaki ba.
Eh, akwai abubuwa na bambance-bambance, musamman shi kansa jirgin ai. Kin ga a lokutan ina tunanin ba a yi Shekara ta 2018 ko ƙarshen 2017.
Wace shekara ce?
So kin ga ba a ɗan yi modernizing ɗin airport ɗin namu ba ma. Kakan iya tunkarar jirgi kai tsaye, duk da dai har yanzu akwai wannan tsarukan, ba ta sama ba. Kin san akwai airport ɗin da kawai tsakaninka da jirgi kawai sai dai ka ganka a ciki.
A ciki.
Wani kuma sai an zo da mota an kai ka bakin jirgi. To in dai mutum bai zama mai nutsuwa ba, abin zai zama masa sabon al'amari. To amma dai gaskiya ni a lokacin bai zama min sabon al'amari ba, tunda daga lokacin da na fara ƙoƙarin neman admission, lokacin kuma na fara bibiya da harkar tafiya, me zan tunkara, me zan kiyaye.
Ya abubuwan
So kawai abin da ya bani al'ajabi shine, tunda koyaya mun ɗan yi karatun islamiyya, bayan mun hau jirgi akwai ma'aikaciyar jirgi da ta zo ta yi min larabci ta yi, amma ba irin larabcin da na sani ba.
Saba ji ba.
Ma'ana eh, kin ga a Saudiya ana cewa larabci a ce mishi gargaliya.
Gargaliya.
A su kuma Egypt din suna ce masa ammiya.
Ammiya.
Yawwa. Sannan ƙasashe da dama dai zaki ga duk larabcin da yake kamar mu a nan turanci a kin ga ana ce masa pidgin. So kusan haka. To ta tambaye ni ina zan je kuma me zan yi. Sai muka fara kallon kallo.
Shi wannan gargaliyan ta tambaye ka?
Eh, da shi ta tambaye ni. Sai muka fara kallon kallo, sai wani shi kuma mazaunin can din ne. Sai yake ba ta amsa. To shi kuma da ya ba ta amsa sai mata arabiyyar da na sani, arabiyatul fusha, wadda take da yaren Alkur'ani. So sai na gane abin da yake ce. To tun anan sai na gane tabbas Eh, akwai ƙalubale a gabana a wannan lokacin.
Take nufi. Me take nufi ita? To fa.
So bayan mun sauka a jirgin ma haka, tunda kin ga in an sauka a jirgi su ƙasar su ce, za ku sauka da ma'aikatan jirgi za su jawo jaka za su shiga gari, kuma ku shiga gari.
Shiga gari.
Eh, sai wata ta kalle ni a lokutan ne, a lokacin da ita ma sai take tambaya ta, shi kuma wannan daga ina yake? Kin ga waccan tambayar da aka min, ina za ka, me za ka yi, shi kuma wannan daga ina yake? Shi ma nafsul waqt dai ban gane me take nufi ba.
Baka gane me take nufi.
Ta yi dariya, na wuce, na wuce. To tun anan na fuskanci akwai sababbin al'amura.
Gaskiya wanda za su dan wannan. To a ɓangaren bayan kun sauka, ita makaranta, tunda kamar ita makaranta ita ta ɗauki nauyin karatun ku, ita ce ta ba ku wuraren zama, da ya ma kuka yi daga wannan lokacin?
Eh, kin san kusan da yawa lokacin da kake zeal ɗin abu, ma'ana lokacin da kake son abu, ba kowa ne yake iya buɗe tunanin ya ma zai kasance ba.
Ya, gaskiya.
Sannan mutumin da yake yi maka hanya a matsayinsa na agent, idan misali shi alaƙarka da shi ribar abin yake so, to bai iya fitowa fili ya gaya ma menene yake faruwa ko mai zai faru ba.
Ba zai tsaya maka.
Jami'atul Azhar jami'a ce da take iya bawa Kowane ɗalibi scholarship a duniya. To amma ba scholarship irin wanda muka sani na tsarin private university da suke yi ba. Kin san Yawwa, nasu ya bambanta.
Nasu ya bambanta.
Kin san kamar na scholarship na private university, accommodation, admission letter da komai da komai, har gurin zama da hostel ana iya ba ɗalibi.
Da kuɗin hada-hada wasu abubuwan.
So a gaskiya na Jami'atul Azhar ya bambanta, don bayan mun sauka, ƙalubalen da muka fara fuskanta kenan shine tabbas jami'a ta ɗauke ka a gurbin karatu, amma abin da ya shafi abinci, gurin kwana, transport, hatta littattafan makaranta kai ne zaka siya.
Nauyin karatunka. Subhanallah. To fa.
To kin ga eh, registration kawai ta yi ma shi ma Registration din wani ba'adi ne.
Ita kawai kuɗin makaranta ne kawai da ta baka gurbi, ka je ka karatu.
Idan misali za a caje ka $500, to ta ɗauke ma misali $400.
To fa. Sai ka biya dala Tashi.
Sai ka biya $100. To wannan shine babban kalubalen da muka fara fuskanta lokacin da muka je. Duk da dai kanmu bai kulle ba, mun yi ƙoƙari mun sauka a gurin waɗanda muka sani. Akwai tsari.
Dama kun
Eh, mun san wasu, mun bibiya. Akwai tsarin da Balarabe yakan ce mashi istidafa, ma'ana ka zauna a wani guri na ɗan takaitaccen lokaci kafin ka sami naka. So gaskiya ni ban iya juyowa gida na musu wannan bayanin ba, sai na fara tunanin to ya za a yi na rayu da wannan yanayin da na fuskanci kaina.
da wannan
So alhamdulillah kuma wata ɗaya, wata biyu, sai Allah ya buɗe ya fatahinsa, muka samu gida, sannan muka fara tunkarar yanayin makaranta. Shi kuma tsarin makaranta, tunda a matsayinka na bako ka zo, yaren da ka iya a duniya bai wuce Turanci ko Hausa ba. Akwai tsari da jami'a take fito da shi, shine markaz, ma'ana inda za ka yi free digiri na koyon Larabcin. To shi ma mustawa ce, ma'ana a ce aji aji, daga mataki aji na ɗaya zuwa har aji na bakwai.
Kafin ma ka fara ainihin karatun da ya kai ka.
Kafin ma ka je jami'a din, sai ka je wannan sun koya ma Larabci, tunda a jami'a lecture ka za ta zo da Larabci ne. Yawwa, so za a zo a yi maka jarabawa. Ita jarabawa suna ce mata tahdidul mustawa. Shine za ku yi magana kai da daktar wanda yake koyar da Larabci da yaren Larabci, ya maka tambayoyi, iya ƙoƙarin Larabcinka, iya ajin da zaka samu. To daga lokacin da ka samu wannan ajin, shi kuma zaka dinga yin registration na kowace mustawa. A lokacin ina tunanin registration ɗin da muke yi
Shi ma mutum kai zaka biya wannan kanka.
Kai zaka biya. Ai ta ba mata da alaka da kusan jami'a, kawai dai tana taimakon ɗalibai ne su samu gurbi na yare da za su fahimci lecture.
Ikon Allah.
In ban manta ba ya kai 500 zuwa 600 nake tunani. Ba dala ba, pounds ɗinsu, kuɗin Egypt, wanda in kai converting a yanzu ya kai wajen 28,000 misali a lokutan, in ban manta ba dai.
Shi zaka biya.
Eh, a lokacin. To shi za ka yi duk mustawa ana mata kwana 40, kuma jarrabawa ake.
Kowane aji za ka yi kwana 40.
Kowane aji. Idan misali daga ajin na ɗaya ka fara, to kwana 40 ne. Za a zo a yi jarrabawa ta turmul awwal, a yi ta turmul sani, ma'ana first semester da second semester.
Iko.
Yawwa, sai
Wani karatu ne shi ma mai zaman
shi ma karatu ne, kuma shine gama duk budumar da za a cikin yaren Larabci za a yi ta. So in ka ci jarabawa, ka wuce wannan ajin.
Subhanallah. Ajin.
Idan baka ci jarabawa ba, sai ka maimaita ajin, kuma ka maimaita registration.
sake biya.
Sannan koya ka samu matsala, in dai ba a yi report a makaranta ba, kai fashi uku, sai ka maimaita ajin shi ma. To akwai ƙalubale dai jingim.
Ikon Allah. Gaskiya ni ban ma taɓa jin irin wannan ba.
Sosai wallahi. To kuma alhamdulillah mu dai tunda muka fara dama mustawa da ake farawa ne mubtada awwal, mubtada isani, mutaqaddim awwal, mutaqaddim, har zuwa mutamayyiz.
Aji na ɗaya.
Mutamayyiz shine daga shi sai jami'a.
Shine ka gama. Za a yaye ka.
Eh, za a yaye ka, a baka certificate, sai kuma ka ɗau takardunka, sai ka tafi jami'a kai ta processing. Kuma abin da zai baki mamaki
Ana shekara?
A ba a shekara.
Ok, tunda kwana 40.
Ba a shi kwana 40 za ka yi estimate. In ka gama shi kenan. Idan kun gama a gurbin da za a fara shiga jami'a, sai ka shiga.
Sai ka shiga.
Idan kuma an gama sessions ɗin karatu, sai ka jira lokacin da za a yi jami'a. To kuma wannan abubuwan kuma alhamdulillah dai cikin yarda Allah mun kusan duk da kanmu muka yi ɗawainiyar. Tunda ko eh, to in ka tsaya jira wani ma wanda zai ma process din, sai ka biya shi.
Ba tsaya ana Kuma kaga irin wannan ya kamata a ci gaba da wayar da kan matasa wanda suke da sha'awar irin wannan, kakkace zaka je kanka tsaye ba tare da ka yi bincike ba.
Wallahi abin da yake ba mu matsala shine khayal, ko in ce tunani da yake cikin yan uwanmu, shine daga lokacin da ka fito ka gaya mutum gaskiya al'amari, daga lokacin da shi kuma zai ma wani aji na daban. Shi kawai agent ya kwaɗaita Yawwa, agent ya kwaɗaita masa kasuwancinsa, tunda kin ga masha Allah muka ɗan yi hoto za a ga fatan mu tai fari, gashi yayi baki.
Yawwa, sai fara maka kallon wani abu.
To gani yake iya wannan rayuwa ake yi, ba ta da ƙalubale.
Ba ƙalubale.
To kin ga lokacin da zaka matsa kanka sai ka faɗi, tunda mu muna ƙoƙari mukan dan faɗakar ma a Facebook, wani shiga ma zai zage ka.
Ba haka bane. Gaskiya ne.
Wani kuma kai da shi ka gaya masa Zai amsa, amma wallahi insha Allah wata 6, wata 5 sai dai ka gan shi a ƙasar.
Subhanallah.
Kuma ba za a ƙara neman ka ba za a ƙara neman ka ba sai an shiga matsala.
gaya masa Ta samu.
Wannan ma fa ina gaya miki ne tun shekarun baya da suka gabata, bare yanzu da al'amuran suka kace me.
Balle
To wannan yana daga cikin gaskiya yadda muka tsinci kanmu a harkar.
To ban sani ba, a harkar koyon Larabcin nan ya kuka yi, tunda ɗan Larabcin da kuke ji ka ce da ɗan bambanci da kuma shi na wanda ake koya muku, ya kuka yi ɗan wannan kafin jikinku ya saba, kafin yanayin mu'amala kuma da su kansu malamai da sauran ɗaliban?
Mutane. Eh, kusan ai tunda na gaya miki from the beginning, ajin farko wanda za a shine ba jami'a za ka shiga kai tsaye ba. To shi wannan markaz din da ake koyar da Larabci, shi tsagwaron Larabci ake koyarwa, ma'ana Arabiya ce fusha.
Tun daga farko.
Ba irin yaren gari ba. Shi yaren gari wanda na ce miki amma shi a titi Amiya shine wanda za ka yi a kasuwa, shine in za ka hau moto, shine za ka yi wata bukatun yau da kullum.
Shi ne suke gargaliya.
To amma su tunda sun san jami'a za ka shiga Yau wato karatu za a yi ma, kamar kai ne a baka allo a ce zo ka koyi allo an baki.
Shi wannan na makaranta standard ne.
Kin ga ai sabon karatu ne a gurinka. To ya danganta da kwakwalwarka me take karɓa. To a lokacin, to mu dai alhamdulillah malaman namu gaskiya mun samu ƙwararru, kuma a lokutan mun mai da hankali, mun yi ƙoƙari mun koya, don gaskiya bana tunanin a cikin guild ɗinmu, ma'ana group ɗinmu wanda muka je a wannan lokacin, akwai wanda ya maimaita aji. Bana tunani duk mun yi jarabawa mu success, mun wuce.
Masha Allah. Kun wuce.
Dan ina gani aji na biyu ko na uku na fara ma, ban fara da aji ɗaya ba. Ma'ana jaraba da aka yi min na ci, na tsallake wani ajin ko biyu ko ɗaya ɗayan haka dai na manta.
Tunda an ɗan yi abin da aka yi a nan kafin a tafi.
An jima. Sosai. In dai kana karanta makarantar Islamiyya, kana karanta Alkur'ani, ko a ina ka je in aka yi ma Larabci zaka fahimta.
Zaka ɗan
Inda rigimar take dama wajen da zaka mayar. To shi Balaraban Masar gaskiya sauƙin kansa shine bai wa mutum ya dariya a cikin yare.
In baka iya
In baka iya ba zai taba ma dariya ba, da ishara ma zai ta nuna ma kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, to zaka yi sau shi sa muka yi saurin kama yaran nasu da na makarantar da na waje.
Sai ka To masha Allah. To bayan an gama wannan gwagwarmaya, an kuma ya aka kuma tunkari ita wannan jami'a?
To alhamdulillah, kusan ni abin da a cikin gaba duk a ƙalubale ne. Lokacin da aka cike min shi admission letter dina, an cike min shi da ɓangaren education. So kuma da na je na shawarci wani ma'abocin sani mazaunin gari, na ce to ga abin da aka cike min. Sai yake cewa ita gaskiya jami'ar Azhar, idan kana son ka yi karatu ka yi nasarar jarabawa, kar ka zama kwal.
Kamar ya?
Ma'ana a faculty a ce kai kadai ne ajnabi a janib, kai kadai ne misali Bahaushe, ko kai kadai ne dan Najeriya. Ka shiga faculty din da zai zama kana da abokan karatu.
Na fahimta.
So sannan kuma maddojinsu, ma'ana courses ɗinsu suna da yawa, at least ina ga duk semester suna haura wajen 20 da.
Wayyo Allah.
To kin ga misali ni da nake dan tatsitsi, background education, kin san dai courses ɗin na education. To sai na yi ƙoƙari, sai na ce akwai tsari da suke ce musu tahwil, ma'ana in an fara karatu zaka iya canjawa daga nan zuwa nan.
Suna da yawa.
To ni kuma lokacin ana dab da rufe tahwil ɗin ma ko an rufe. Na je na yi ƙoƙari na gama komai. A lokacin aka ce to zan jira shekara ɗaya sai in shiga jami'ar da a faculty ɗin da zan shiga in yi karatu. Sai na ce musu to ai ni an cike min ba tare da na sani ba ne.
Ka sani.
To wannan kuma faɗi tashin ni kaɗai nake ta yi. Kuma duk inda zan je Eh, duk inda zan je kuma Larabci ake yi.
Tunda su ƙila sauran duk sun kaka makaratu.
To ina ga yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka min ne saurin fahimtar yaren da kuma iya gwagwarmayar. To a ƙarshe na samu an canja min jami'ar, sai dai tunda an ma fara karatu ana dab da jarabawa, ban iya yin nasara a wannan shekarar ba sai a shekara ta gaba.
Sai da ka jira shekara ɗaya.
Sai shekara ta gaba, amma dai na fara karatun a wannan lokacin.
Amma baka samu damar yin jarabawa ba.
Na yi jaraba, ban yi nasara a wannan lokacin ba, tunda a ƙarshe ba a fara karatu da ni ba, ban ma gama fahimta al'amuran ba.
Tunda ba a fara karatu da kai ba. Wane ɓangare ka koma kenan?
Kulliyatu shari'a wal qanun a lokacin.
Shari'a ka koma?
Eh, a lokacin.
Ɓangaren shari'a. Masha Allah. Akwai gwagwarmaya fa.
A sosai.
To masha Allah, to ban sani ba ya yanayin kuka yi da gurin zama. Kun samu kusa da makaranta ne ko kuma nan ma an sha ƙalubale?
Eh, ai shi sa na ce miki duk abin da mutum zai, inda yana son nasara, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Kai tambaya.
Mun yi ƙoƙari mun tambayi waɗanda suke yan garinmu, makusantanmu.
Suka suke
Eh, akwai wani bawan Allah ba za mu manta da shi ba, ana ce masa Malam Misbah. Ya taimake mu ƙwarai da gaske, a nan karamar hukumar Gwale yake. So shi ya mana ƙoƙari muka zauna a unguwar, bai zama kusa da makaranta ba, amma bai zama abun wahala in za mu makaranta ba.
Makaranta ba, eh.
Da mun fito akwai mota, Wadda za ta je har bakin jami'a. In mun dama akwai mota wadda za ta zo har bakin jami'a. So hatta gurin zama, tunda harka ce ta ɗalibta, kuma kai mutumin Najeriya ka saba A gidan kuma za ka iya samun mutum 20, ɗaki mutum huɗu, shida.
Saba gwagwarmaya.
So mun kama gida, at least ina ga mai ɗaki uku ne ko ɗaki huɗu, wajen mu takwas ne a gidan, kowane ɗaki mutum biyu. To sai ya zamana shi kuɗin hayar yana mana sauƙi.
Sai a haɗa.
Sannan in za mu yi harkar abin da za mu ci, muna haɗawa.
Haɗawa.
Tunda kin san hayar su ba kamar nan Najeriya ba ne.
Wata
wata wata ake yin haya. So kuma a kowane lokaci bayan haya din akwai issues na gas, akwai na wuta, akwai na ruwa.
Ruwa.
Duk kai za ka yi payment kuma.
Subhanallah.
Eh, to shi.
To masha Allah. To bayan nan kuma an fara makaranta. Ya kuka yi kuma wajen ma'amala da ɗalibai? Duk da akwai ɗaliban mu ma a nan da suke zuwa ba. Tunda ka ce mutum kai ya zama shi ɗaya a ɓangaren karatunsa.
Eh, kar ya zama shi ɗaya. Eh, sosai.
To banda ɗaliban mu, su sauran ɗalibai Laraba da na sauran wasu ƙasashe da suke zuwa.
Na ƙasashen ƙetare.
Yawwa, ya kuka fahimci ya rayuwa ta kasance a wannan
Gaskiya dai alhamdulillah. Kusan duk abin da yake da alaƙa da makaranta, musamman Balaraban Masar, muna jinjina musu, ba su da kyamar ɗan adam. Ba sa kyamar baki ko ya bal ma za ka iya cewa suna son baki fiye da 'yan uwansu a wasu ɓangarorin. To don haka a ɓangaren karatu ba mu samu wata matsala ba ko kuma ƙalubale mai girma. Abokan karatunmu dama ba sa wuce Misrawan, 'yan ɓangaren Asia, Thailand, Afghanistan, Kazakhstan haka. To za ki ga duka ka zo na zo ne, abin da ya kawo ka shi kawai kake ƙoƙarin ka yi.
An haɗu.
To don haka ƙalubalen gaskiya kaɗan ne.
Kaɗan ne a wannan Kuma ɓangaren taimakekeniya wajen karatu duk ba matsala?
Kaɗan ne a wannan ɓangaren. Eh, ɓangaren taimakekeniya ai tunda na gaya miki muna da magabata, ba ma damuwa sai mun yi connection da su. In mun dawo da muƙarrar ɗinmu, littafin mu, muna da wanda suka gabace mu, su karanta mana, su fassara mana abin da za mu yi na hadda mu yi, da wanda za mu yi na fahimta mu yi fahimta.
sama da Masha Allah.
Sosai da sosai.
To aƙalla yanzu ka shafe kusan za a iya cewa shekara 8 ko 9 wannan ƙasa.
Eh, a ƙasar Masar ba. Eh.
To har yanzu kana can?
Har yanzu ina can.
Yanzu zuwa hutu kai ka koma?
Zuwa ne a matsayin baƙo in tafi.
Auki ka zama, kai ka zama ɗan Masar kenan?
A'a, zan dawo gida, amma yanayi kin san kowa da yadda Allah ke tsara masa rayuwa.
Ne.
Kusan yanzu alhamdulillah ina can da iyali na ma har da ya guda.
Masha Allah, alhamdulillah. 'Yan Misiran ce ko kuma?
Eh, a can aka haife ta. Can A matar a nan na zo na ɗauka mana.
A ita matar? Me ka samu 'yan Misira?
Ai kusan kin san auren Balarabe yana da ƙalubale gaskiya mai girma. A can ma yana musu wahala, balantana kuma kai da kullum kake sa ran zaka da ƙasar ka gida Najeriya, kuma kin ga yanayin ƙasar mu. To baka ɗauko mutumin da misali ya saba shekararsa 30, 20 bai taɓa ganin an ɗauke ruwa ba ko wuta ko wani abu mai kama da haka. To duk abin da zai zo a nan sabo zai zama, sai ka saba sabuwar gina rayuwa. Wa ba da zalik ma kin san Balarabe baya auren wani wanda ba Balarabe ba, illa nadiran, dan kaɗan ne gaskiya. Za a yi mu'amala da kyautatawa, musamman ni gaskiya lokacin hatta yaren garin da na iya ba cikin makaranta ba ne. Gidan da muke zama akwai shago a hal wanda ake sayar da kayan abinci da wasu abubuwa. To akwai wata dattijuwa da yaranta, sai take ce min in dinga saukowa don in samu ina iya fahimtar yaran. To gaskiya mutanen nan eh a shi ne don kusan ni na fi jin sa ma yanzu fiye da asalin Larabcin da na sani.
Allah sarki.
Eh, sosai.
To a ɓangaren ya kuka kuma kafin ku saba da harkar ɓangaren hada-hadar kuɗi?
To kusan suna da tsaro, magana ta Allah. To amma dai tunda kuɗin da za a ba mu turo mana ake yi, a turo mana a naira, mu kuma mu canja shi a pounds. Akwai ɗaiɗaikun mutanenmu da suke yin kasuwancin.
Na canjin kuɗi.
Yauwa, na canjin kuɗi. An turo ma naira, sai ka je kai kuma ka karɓi pounds ɗin na garin nasu, tunda pounds suke ce kuɗin nasu.
Egyptian pound.
Eh, so ba mu ɗan samu matsala sosai ba a wannan lokutan, tunda kamar na gaya miki ɗazu cewa Masar ɗin kafin corona daban, sannan Masar ɗin bayan corona daban.
Bayan an shiga daga 2020.
Ita Da yawa, daga kan 2020 zuwa yanzu ita take cike da ƙalubale. Amma dai ta waccan abubuwan sun zo mana da sauƙi, hatta harkar komai ma dai da sauƙi gaskiya, da sauƙi sosai. Amma ta yanzu ce dai mai cike da ƙalubale.
Gaskiya. To a ɓangaren abinci fa?
Wanda za mu ci?
Eh.
Eh, to kin san halitta ne. Wani shi kawai abincin gida Najeriya ya saba da shi, ba shi da matsala duk inda ya je. Wani kuma in dai ya fita wani gurin ya samu canjin abinci, to ya shiga yanayi. Kusan ni in ban manta ba, abin dariya ma, ina ga hadda saman bita na tafi lokacin da zan tafi, wata yayata ta bani saman bita. Ina ga ta bani, mun je. To yan gidan da muke da shi akwai wani bawan Allah, amini na ne. Shi kuma Allah ya masa baiwa ya iya girki.
To har tuwo da su ɗan wake duk ya mana, tunda duk abin da kika sani wanda zaka sarrafa akwai shi. Kawai babban ƙalubalen mu manja. Su ba su amfani da manja, ba su da manja. To shine babban abin da ya bamu wahala. Sannan magi. Magin su ba irin namu ba ne. Eh, namu yafi nasu, tunda kusan ko yayan ka ba su magin mu ma sukan iya karɓa su shanye shi kana tsaye ba tare da sun sa shi a abinci ba. To wannan dai shine gaskiya, amma dai su shinkafa, su wake, duka akwai su a nan. Ba matsalar abinci, kuma yan uwanmu sun iya dafawa.
To masha Allah, to bayan an gama karatu, na san dai an gama ba wani matsala. To me ya ja ra'ayinka kaga ya kamata ka ci gaba da zama a ƙasar maimakon ka da gida, wannan karatun da kai, tunda mu ma a nan ƙasa ai muna buƙatar ku?
Sosai.
Me ya ja hankalinka ka ji ya kamata ka ci gaba da zama a ƙasar Masar?
Abin da ya ja hankali na gaskiya, waiwayen da na fara yi shine mate ɗina. A wane mataki suke? Duk da dai ɗan adam kowa da irin sa'a ta rayuwarsa, sannan kuma ya yanayin ƙasanmu yake. Sai nake ganin to misali idan misali mutum alfaharinsa kwali ko na digiri ko na sama na gaba da digiri ko na abu mai kama da haka, mai irin kwalin na nashi yanzu a wane mataki yake, Wane ƙalubale ya tsallake?
Mataki yake, matsayi.
To kin sani dai, alhamdulillah muna son ƙasarmu Najeriya, kuma ba za mu yi maganganun da za su zama tozarci a gare ta ba. Amma dai rashin motsawar mate ɗina a cikin abin da su suka karanta shi ya fara kashe min jiki.
Wato kana ganin su wace rayuwar
Eh, wace sun motsa, misali wanda yake ciki duk himmar ka ai ya fi ka, ya ɗara ka a wani guri, in ma connection da ya fi ka. To kai kuma lokacin da zaka da lokacin kake zaka tajdid, zaka fara sabon al'amari.
Abu zaka gina.
To kawai sai muka yi decision din cewa to a ɗora karatun mana, tunda kin san shi karatu shi ke baka damar zama ɗan gari.
Gaskiya ne.
Ma'ana permit, resident permit da zai baka dama. A ɗora karatun, sannan kuma a gina ita kanta rayuwar, tunda da auren da matar duk a can aka nemi abin da za a yi har a yi a zauna. To wannan gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ya sa rashin motsa 'yan uwa na matasa da wannan kwalin nasu shi ne ya fara bani amsar cewa gaskiya ba yanzu ba.
In ma dawowa.
Eh, ba yanzu ba a wannan lokacin gaskiya. Shine dalili. To kuma aka shiga harka ta kasuwanci.
Ana karatun ka aka haɗa da
Kuma kin ga tunda an yi karatu, an yi experience din abubuwa, muna samun baki a ɓangaren siyaha, ma'ana yawon buɗe ido, ko ɓangaren asibiti, ko ɓangaren shi kansa ma admission letter ɗin da ɗalibai za su zo, za ka iya zama mutarjim, ma'ana wanda yake translate tsakanin waɗannan mutanen.
To shi kansa tafinta kenan.
Eh, zaka shi kansa wannan zai iya riƙe ka a wannan garin ma'ana.
Wato kamar in Baƙi sun zo masu yawon buɗe ido, zaka zama musu tafinta.
masu yawon buɗe ido. Eh, sosai, muna da kamfani ma ai, muna da kamfani da muke wannan aikin.
Can?
Eh, muna da wannan kamfani da katinmu da komai. Ko daga gida Najeriya zaka iya bi ai komai da komai kafin ka zo, tunda kusan zaka ga harkar Mutanenmu suna zuwa da yawa.
Mutanenmu suna zuwa.
Wani ya sani, wani bai sani ba, wani ma dan uwanka ne, sai kun ji zaka haɗu da shi. So wannan dai shi gaskiya ya ba mu damar zama da wasu abubuwa a lokutan da muke cikin.
Masha Allah. To kamar wasu, ko kuma ma bari in fara da tambaya. A yanzu in ɗalibi yana sha'awar zuwa ƙasar Masar, wace shawara za ka ba shi?
Eh, shawarar ta farko shine tambaya. Shawara ta farko ya yi tambaya. Sannan ya ji a ransa cewa inda zai je ga abin da zai kai shi. Ma'ana akwai kalma da ake faɗi cewa ba zuwa za ka yi na sharholiya ba. In dai sunan ka ɗalibi, to tambayi mazaunin gurin.
To ka je a matsayin ɗalibi.
Yawwa. Kuma kar ka sake ma'ana san garin ya fi san karatun da za ka je. Domin idan san garin ya fi ma san karatun, to ko da ka je ma ba za ka yi karatun ba.
Wato son gari za ka ga abubuwa na ƙawa Za su ɗauki hankali.
Na ƙawa. Environment ne. Kin ga yanzu misali mu a Najeriya da na zo gida, sai in ga kwana kaza ba a kawo ta ba, sai in ga haske, sai a ce ai sola ne. Kin ga mu ba mu da sola aslan, saboda me? An riga an gina ƙasar da wadatacciyar wutar NEPA. In ka ga sola, sai dai guraren da yake na sahara wanda ake buƙatar haske in za a yi aiki ko kuma hanya ta biyo da mutum. To kin ga duk mutumin da ya zo ya ga canji, ya ga kuma Larabawa da wasu abubuwa masu kama da haka, to zai iya sauka Na ɗaukar hankali, zai iya sauka da kan abin da ya kai shi.
Na ɗaukar hankali. Ya kai shi.
Matakin farko shine wane ne zai wuce ma gaba ka samu Admission ɗin makarantar, yauwa.
je kanka tsaye.
Sannan ya ingancinsa, ya mu'amalarsa take da jama'a, ya siƙa ɗinsa take, ma'ana gaskiyarsa a cikin kasuwancin. Wannan shine matakin farko da ɗalibi ya kamata ya tambaya. Kar ya ji a ransa cewa wane in na tambaye shi ba zai iya gaya min ba, don wannan shine babban damuwar mu.
Gaskiya ne.
Ka ji an ce ai in ka gaya wani Ba zai ma ƙoƙari ba, ba ma ya son ya je inda kake. Kuma Egypt, na faɗa kullum, ina faɗa, ta zama kamar kwari. In ka je yanzu ba ka da wani sabon al'amari, akwai Hausawa birjik, akwai 'yan kasuwa, kowa za ka iya ganin shi. Ya danganta dai da inda ka sauka. So matakin farko gaskiya ya yi tambaya, sannan su in ma ba ka da wanda za ka tambaye shi baka da baka, akwai ƙungiyoyi
na ɗalibai.
Akwai ƙungiyoyi na ɗalibai, akwai Nigerian community wanda ta haɗe ɗaliban Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗaya, da kowane yare da kowace ƙabila ma'ana. Akwai kuma Nigerian Student Union, su ma ƙungiya ce ta ɗalibai 'yan university. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi na garuruwa kamar Kano. Siyasa ma ake a yi shugabanci a komai. Mu ma lokutan da suka gabata mun yi, amma dai yanzu ba ma daga cikin union ɗin, akwai wanda suke gudanarwa. To idan kuma kowanne yana da portal da bayanansa a Facebook. In ka rubuta Kano State Union of Egypt, zaka gani, zaka ga bayanai, zaka ga lambar da zaka yi contacting, abubuwan za su zo ma da sauƙi, sun zo da sauƙi, da duk irin ayyukan da muke da union ɗin da suka gabata. Don ina tunanin ƙungiyar nan ta kai shekara 36.
Masha Allah.
Eh, 30, ta kuma yaye ɗalibai da alƙalai da yawa a ciki.
Masha Allah.
So in mutum ya bibi irin wannan ba bai da matsala, insha Allah zai haɗu da mutane na gari.
Masha Allah. To wani ƙalubale kuma ɗalibai suka fi fuskanta?
Ƙalubale shine lambar farko shine yare. Shine yare. Tunda na gaya miki akwai agent ɗin da zai ma roman baka, ita kanta jami'ar ba zai iya gaya ma ga wadda za a kai ka ba.
Sai ka je.
Yawwa, tunda misali shi ya kalle kai a matsayinka na ɗalibi da iyayenka suna son ɗansu ya karatu, shi kuma yana kallon abin a matsayin kasuwanci.
Kasuwanci, shi kawai ta kasuwanci.
Yawwa, menene zai fita na ribarsa. So daga nan ba zai iya gaya ma asalin jawabi ba. Amma duk mutumin da ya yarda ɗalibi ne, kamar yadda na faɗi, mu mun bibiya, ya fahimci ma wace jami'a zai yi, Wani karatu zai yi, da wani yare zai yi.
Gaskiya ne.
Akwai ɗalibar da, idan ban manta ba, a shekarar 2 ba. Normally kafin ta je ta san ita jami'a turancin za ta yi, to amma kuma ba a iya gaya musu cewa ana iya yi musu muhadara, ma'ana lakca da Larabci ba. Sai ya zama na karatun biyu ake, ina nawa ina nata. Duk lokacin da aka yi lakca ta Larabci sai ta turo min na fassara.
Ka fassara mata, subhanallah.
Wallahi ibn ma a ce group assignment da za a haɗa su da Larabawan, ilan ma'ana sanarwar ga abin da ake nema, sai ta turo.
Wayyo Allah.
Kin ga to idan ba Allah ya haɗa ka da wanda zai baka ma lokacin ba, kuma ba biya na take ba.
Kawai
Kawai abokina ne dan unguwa ya taba haɗa mu, aka kai mata sako, sai Allah ya kulla zumunci a wani lokacin. To kuma mace ce, duk inda mace take mai rauni ce, ya kamata ka taimake ta. To kin ga mutumin da bai samu wannan background din ba kuma ba a iya gaya masa ba, yana da babban ƙalubale. Shine lambar farko.
Mutum ya kamata ya san wannan kafin
Ya san wannan. Sannan mu'amala, ta ya zai mu'amalanci doka Eh, ta ƙasar.
ta ƙasar.
Misali, tunda za ki ga a irin yanayin mu muna dan son buɗa, mutum kawai sai ya je guri sai ya falla kyamara sai ya ce zai hoto. Akwai guraren da gurin hoto ne, akwai guraren da mamnu ne ka yi hoto.
Hoto a gurin.
Yawwa, to kuma lokacin da ka karya doka, ma'aikacin da zai zo ya yi maka magana shi kuma Larabci zai, kai kuma Turanci.
Turanci za.
To kin ga babu yadda za a fahimci juna.
Gaskiya ne.
Kuma kai kana ma sabo a cikin gari, wala Allah ma maybe ya wuce da kai station ba a san inda kake ba, ma'a zalik.
Subhanallah.
Eh, akwai wanda da yawa yanzu ana ta neman su, ba a san inda suke ba.
Kila an kama su.
An kama su, wani dalili ya sa an kama su, ba su saba da gari ba, babu yare.
Kuma ba su da yanda za su yi magana a fahimce
A fahimce su. Shi kuma ma'aikaci aikinsa kawai yake yi.
Aikinsa yake akan gaskiya shi.
Yawwa, misali ai yana nan ya san ku da yawa a garin, kuma akwai ka'ida da ake so a kama mutum akan kaza, in kalilan ne za a iya bincikawa. To an yawa birjik busanta inda za su yi ba, amma dai yan uwanmu ɗalibai da ƙungiyoyi sukan yi ƙoƙari su dinga ɗan kai ziyara stations haka in akwai mutanenmu, a yi magana, sai a nemi yan uwansu da iyayensu.
Yawanci jami'o'in ƙasar duka Larabci ake yi ne?
A'a.
Ko akwai wanda suke yi?
Akwai Turanci sosai. Yanzu kin ga akwai Jami'atul Qahira, suna ce mata Cairo University, akwai Ain Shams, akwai AAU University, duka Turanci ake yi zuriyan. In ka samu course ɗin Arabic bai fi guda ɗaya ba. So communicating da wanda ka sani shine babban abin da ya kamata da ruwan wani ɗalibi da ya kamata ya je ƙasar Masar.
Masha Allah. Masha Allah. To masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa dai kuna tare da mu a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi wanda yake zuwar muku daga nan gidan rediyo Muhasa da kuma talabijin. Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka da insha Allah shirin zai ɗora.